Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Safina, bai kamata a ce mu yi wa sarari da wannan damar da muka samu ba, domin kin gani a baya kin yi wa sarari da dama da yawa.
Na'am inna.
Tunda muka samu wannan damar ki amfani da ita, Safina.
Amma inna, kin san fa baba baya so na riƙe waya. Balle kuma a ce saurayi ne ya bani.
Wa zai faɗa masa ballantana ma ya sani. Ki kwanta ki bacci, da safe sai mu ƙarasa maganar.
Yes, come in.
Sanda aiki Hafiz. Dama ƙawata na kawo maka ku gaisa.
Sannu yallaɓai.
Yawa, barka dai.
Ƙawata ce tare muka yi ƙuruciya da ita. Shine na ce bari.
I'm sorry Samira, da Allah. Ina aiki ne.
La yallaɓai, kar ka damu, an jima ma za mu haɗu.
To bari mu fita.
Kai ƙawata, gaskiya kamata a ruɗe akan gayan nan. Irin wannan aji haka? Ya haɗu ko ta ina wallahi. Ban ga laifinki ba da kika ruɗe.
Ai na gaya miki. Amma yana da ɗan taurin kai. Ina tsammanin sai mun ziyarci wurin.
Ya dai? Wow, gaskiya gayan nan ya haɗu ƙawata.
Aka yi Hafiz?
Dama wurin ka zan zo. Ina so a firing wannan yarinyar ne, bata dace da office ɗin nan ba kwata-kwata.
Wace yarinya kake nufi na yallaɓai?
She's incompetent.
Okay, amma
Ka bari kawai. Ina so a rubuta mata takarda, a kuma bata albashi na wata 6. Duk wani abu da ya kamata a yi mata, a yi mata. That's all.
Yawa sannu. Kai ne Hafiz ko?
Eh, ni ne. Na wuni.
Kai da ni a tsaye kawai.
Wai ya na ga daga ganin babana duk ka ruɗe. Baka da matsala da shi fa yanzu.
Ba komai, ba komai.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba abin da zai faru.
Safna, je ki gida. Zan dawo an jima ko gobe.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da dawowa baba.
Yawa, Safna. Safna. Bismillah, zauna a nan. Wannan yaron Hafizu ya san da ke wani abu?
A'a baba, bai sanar da ni komai ba.
Malam, na ga tun da ka dawo lafiya kuwa?
Lafiya lau. Safna, na yi baƙin cikin barinki ki fara magana da wannan yaran. Kamata ya ce kafin ki fara magana da shi, ya zo ya haɗu da ni, na gan shi. Kuma wani abin takaici shine lokacin da na ga mahaifinsa, ya kamata a ce hankali na ya bani cewa yaya ɗansa yake. Abin da nake so in yi yanzu, kowane mahaifi na gari abin da zai aikata kenan. Idan har kin fara son yaron nan, ina so ki gaggauta cire soyayyarsa daga cikin ranki. Ƙwarai. A tunanina dangantaka tsakanin talaka da mai kuɗi ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ina tunanin ƙaddara ki ce ta zo a haka. Na san ba za ki ji daɗin wa'annan maganganun da nake gaya miki ba. Amma kin ga wannan yaron Hafizu? Ranar da aka koro ki daga makaranta,
Kai wani irin dabba ne zaka zo ka faka keke a tsakiyar titi kamar ƙofar gidanku? Haba malam, kai ba ga abin da kai masa ba ne? Ku kuma ina ruwanku? Ba na son tsurku da Allah.
Ba tsirku ba ne ba, dole mu faɗa ma gaskiya.
Kun ga, ku ƙyale shi. Tarbiyya ce ba shi da ita. Kai da kana da tarbiyya ai ka san na yi sa'an tsohonka.
Ka san ko ni wa kake gaya min wannan maganar? To wallahi ka bi a hankali, in ba haka ba za ka jefa rayuwarka cikin matsala.
Ikon Allah. Shi kuma irin tarbiyyar da ya fito da ita kenan.
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
A ba kome, ai ƙarshen zamani ne.
An shi wannan. Ba mamaki shine abin da yasa ka zo ka tsaya mana akan titi na buge ka.
Ko? Ungo kuɗinka. Mutunci na ya fi mun wannan kuɗaɗen da ka watsa mun.
Ni za ka mara?
Haba malam. Dattijo kamar wannan ai ya haife ka.
Na ruwana da tsufansa, na ruwana da 'ya'yansa.
To ai ko bai haife ka ba dai ya haifi kamar ka.
Zo ka ɗibi tsiyarka, ba na so.
Ina tabbatar miki da cewa rayuwa da irin waɗannan yana gurɓata tarbiyyar mutum. Sannan kuma ba wani abu yake so a gurinki ba Safna, illa kyawunki da surarki da ƙuruciyarki. Ranar da babu su zai miki wulaƙancin da ya fi nawa.
Baba, ko wani ya yi wa haka ba kai ba, bai kamata ya zama abokin rayuwata ba. Mutumin da bai san darajar ɗan adam ba. Don Allah baba, kar ka ƙara roƙona akan na rabu da shi. Na yi maka alƙawari. Daga yau babu ni babu shi. Zan rabu da shi har abada.
Zaliha, wannan al'amari nake kuma cikin 'yan matan da suke son shi ma har da ƙawarki.
Gaskiya ne malam. Amma tun kallon farko da na yi mai, na tabbatar da ni ya dace amma ba da ita ba. Duk abin da za ka yi malam, ka yi don ya zamo nawa ni kaɗai. Kai ko da kisa ne malam ka yi a kan shi.
Haka ba damuwa. Za a yi aiki insha Allah kuma za ki nasara. Amma abubuwan da za a yi shine, kin ga Dole za a nemi wasu abubuwan da za a yi saboda samun biyan buƙata. Za ki iya haɗa ido da shi?
Zan iya, malam.
Buƙata ta biya insha Allah. Kar ki damu.
Assalamu alaikum. Ƙawata, lafiya me ya faru na ganki a haka? Kinga, faɗa min me ya faru. Me kuma wannan? Ko dai an gano kina da cuta mai karya garkuwar jiki ne?
An kore ni daga aiki, ki duba ki gani.
Wai kina nufin Hafiz ne ya kore ki daga wurin aiki?
To wa kike tunani?
Bana iya komai sanadinki, dare ko da rana tunaninki. Ba ni da buri sai aurenki. Ki tausaya, ki tausaya. Na canza duk ɗabi'una halayya. Kira ni bawan mata. Tunda na jigata, ki ‘yanta ni dubi zuciya ta yi kanta. Bana iya komai sanadinki, dare ko da rana tunaninki. Ba ni da Bani zuciyarki za ta sa na zama ɗan gata. Karki kau da kanki ceto na rai kiyo ‘yan mata.
Wuce sani na kai ake kira ɗan gata. Ta kamar kashi ne kuɗi ni ko da tarbiya ne rata.
Zuciya da ƙuna ke ce za ki sa ta tayo sanyi. Bangure na zauna tun da ƙafafuwa sun mini nauyi. Barkon amana kuma ki sani dole sai na yi. Tun da ke na nuna ɗauke ni sani ko cikin bayi. Zane yau biyayya kaina a ƙasar ke yan mata. Kira ni saurayi ke cikin samari in yorata.
Ka wuce sani na kai ake kira ɗan gata. Ta kamar kashi ne kuɗi ni ko da tarbiya ne rata.
Bana iya komai sanadinki, dare ko da rana tunaninki. Bani da buri sai aurenki, ki tausaya. Na canza duk ɗabi'u na halayya, kira ni bawan mata. Tunda na jigata ki ‘yanta ni dubi zuciya ta yi kanta.
Ɓata lokacin ka kake ka ja da baya.
Safna. Bai kamata ki shigo cikin ɗaki, Safna, ki rinka kuka. Ya kamata, Safna, ki sanarwa da mahaifinki abin da kike so. Ke mai biyayya ce a wajen mahaifinki, kuma duk umarnin da ya baki kina yi. Ke ma ki sanar masa da cewa ko da sau ɗaya ne kina son Hafiz.
Inna, ba na son shi. Ina jin takaicin da na yi magana da shi ma. Duk mutumin da bai san darajar ɗan adam ba, bai kamata a ce ka yi magana da shi.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Kukan nan kaɗai ya nuna alamar cewa rabuwarki da Hafiz. Kada ki cutar da zuciyarki. Ki sanar masa kina son Hafiz.
Inna, farin cikin mahaifina yana gaba da komai a rayuwata. Zan iya sadaukar muku da dukkan rayuwata, inna.
Ki haƙuri, kin ji? Haƙuri.
Ka kwantar da hankalinka, my friend. Yau da ya zamto ranar farko da zan fara ganin Safina a rayuwata. Ina ji a jikina za ta zamto mai afuwa a gare ka. Na tabbata za ta karɓi tubanka.
Safina ta ɗauki mahaifinta da muhimmanci sosai fiye da komai. Saboda haka za ta iya yin komai domin sa.
Gaskiya ne. To amma sai nake ganin kaman ina zuwa tsaya. Barin ba ka ɗan ɗaurin ko gashi ko? To, mun gode ko? Je ka.
Na canza duk ɗabi'una halayya, kira ni ba mata. Tunda na jigata, ki ‘yanta ni dubi zuciya ta yi kanta.
Ya akai? Me ta ce?
Ta ce ta tsane ni. Ba ta so na. Ba ta so na.
Hafiz!
Ai ke ma Azima kina da sakaci. Ba tun yanzu ba. Tuntuni na gaya miki duk yadda zaki ki fi ƙarfin mijinki da ɗanki. Amma kika tsaya haka, gashi har lamari yana nema ya miki zafi. Ina amfanin kuɗinki?
Wallahi yayi Hauwa, ni dai na yi nawa. Abin nawa ya ci tura a nan. Don Allah ki taimaka min.
To kin san wani abu? Abu biyu ne ya kamata a yi. Na farko, za a kau da hankalinsa daga kan yarinyar da duk wani nata. Sannan kuma a san duk yadda za a yi a cusa soyayyar yar uwarsa Shafa'atu a cikin zuciyarsa. Kin san dama tana son sa ai.
Shafa'atun?
Shafa'atun.
To ai yaya Hauwa baki taba gaya min tana son shi ba.
Momi, wallahi wannan mai aikin naki tana da matsala. Kin ga yadda take yi like mental?
Kin ga nemi guri ki zauna. Ai duk kes ɗin ma akan ki ne. Ko baki da labarin Hafiz yana son wata yarinya wata can yar mutsiyata?
What? Hafiz ɗin nawa? Momi, wace ce wannan take so ta ƙwace min shi?
Ke me haka na zubar da abu a ƙasa?
Ka san Shafa'atu.
Kin ga mutumin da nake ta jira ya kira ni tun ɗazu bai kira ni ba sai yanzu. Son, ya a Haidar, ina abokin naka yake? Ina Hafiz ɗin? What? Asibiti? Hafiz ɗin ne a asibiti?
Safna, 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 ina son ki. Kar ki tafi, Safna. Kar ki tafi. Safna.
Kai. Allah ya isa tsakanina da mutanen nan. Allah ya isa. Kun gani sun haukata min ɗako? Kuna gani ko?
Alhaji.
Hafiz. Hafiz. Buɗe idonka, ni ne mahaifinka. Hafiz. Sai wani irin surutai yake yi.
Eh.
Kamar ya samu matsala da kwakwalwarsa.
Eh, har yanzu bai farka ba. Yana tunanin wani abu ne a cikin ransa, amma da zarar ya samu isasshen bacci zai samu lafiya. Kasancewar kun mai saurin kawo shi asibitin nan, shi yasa matsalar ta zo da sauƙi.
Kin gani kuwa jiya, kin ga na sa haukata min ɗana ƙwaya ɗaya.
Na ce miki kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan. Ki kwantar da hankalinki. Alhaji, dan Allah duk kowa ya kwantar da hankalinsa. Ai tunda al'amarin nan ya dawo hannuna, in Allah da komai zai zo da sauƙi.
Haidar, ka gani ko? Kana kallo, kana kallon abokinka a haka Haidar. Ka ga abin da ya faru da shi ko?
Ki haƙuri momi. Insha Allah zai samu sauƙi.
Haji.
Kada in ce baka ji halin da yaro na yake ciki ba. Yana asibiti, ba shi da lafiya sanadiyar soyayyar diyarka.
Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah. Kuma likitoci sun tabbatar min da cewa rashin lafiyar nasa yana tattare ne da rashin hana shi auren yarinyar wajenka da aka yi. Malam Sada, ina so don Allah ka yi haƙuri, ka manta da abin da ya faru, ka aura wa Hafiz diyarka.
Ai Alhaji, ko da wani ya ɗaga hannu ya yi tunanin zai mara, ba na jin zan ɗauki ‘yata in bashi, balle ni da kaina fa ya ɗaga hannu ya barazana zai mare ni.
Haba Malam Sada, kada ka hukunta Hafiz akan abubuwan da suka faru. Kuskure ne, kuma kuskure bai wuce kan kowa ba.
Bayyana da mota da yi kuskure ne, amma yunƙurin mari na ba kuskure ba ne, rashin tarbiyya ne. To duk yaron da yake cikin irin wani halin ai ba za a ɗauki a bashi ba. Mutumin da zai ɗaga hannu ya maro uban yarinya, idan ita kuma yarinya ta je ɗakinsa fa, ai sai abin da ya aikata sai ya kashe ta ma. Wannan shine dalilin da yasa ba zan iya bashi ‘yata ba.
Haba Malam Sada, kar ka kasance kamar mara imani mana. Idan kai ne ya za ka je a matsayin uba? Shi ne faɗana guda ɗaya tal. Idan na rasa shi, wani hali kake ganin cewa zan shiga?
Soyayyar ɗanka ce ta sa kake faɗan waɗannan abubuwan. Ni ma kuma soyayyar da nake wa ‘yata ba zai bari in ɗauki ‘yata in ba wa ɗanka ba. Alhaji, a taƙaice akwai abu ɗaya da ya kamata in gaya ma. Aure tsakanin ɗanka da ‘yata ba abu ba ne da zai yiwu. Da ka yi haƙuri. Kuma idan na faɗi magana yadda ka san yankan wuƙa, tashi ka tafi Alhaji, kar in ɓata ma lokaci.
Shikenan. Ta Allah ba mu alkhairi.
Amin.
Alhaji Musa? Haba, haba, ina gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Gidan nan baƙonka ne, ba za ka iya shiga ciki ba, sai ka tsaya min daga nan gurin?
Alhaji Mudan, kai haƙuri. Ina da uzuri ne. Ina cikin tashin hankali. Na san cewa kana fushi da ni sakamakon abin da ya faru a baya. Kuma na tabbata cewa ka san zafin ɗa. Kuma ba za ka so akan wannan dalilin ni in rasa nawa ba. Na rasa inda zan sa kaina. Ina cikin tashin hankali. Don Allah, Alhaji Mudan, ka taimake ni.
To, Alhaji Musa, wace irin matsala kake ciki? Na yi maka alkawarin zan yi iya abin da zan iya yi in baka gudunmuwa a kai. Mecece?
Wato abin da yake faruwa. Wato shi Hafiz Ya ga wata yarinya ne ina so. Mahaifinta kuma wani irin mutum ne juyayye. Na yi na yi shawo kan shi ya ƙi yadda. Shi kuma ya ƙi haƙura, shi kuma ya ƙi gaba da kai boriya. Yanzu haka yana asibiti babu lafiya. Hawan jini sai sambatu yake.
Alhaji Musin, wannan matsalar taka 'yar ƙanƙanuwa ce. Ka bari ɗan lokaci ƙanƙani kamar awa 2 zuwa 3. Zan sa a yi min bincike akan mahaifin yarinyar nan. Da zarar na gama bincike na a kansa, zan gaya maka duk yadda za mu bi. Amma ka sani, ɗanka kamar ya auri 'yarsa ne.
Na gode. Hafizu shi ne farin ciki na. I don't want to lose him.
Hafizu ni ma ɗana ne, kuma na yi maka alƙawarin wannan matsalar ta gushe.
Daddy, ba ku shigo tare ba.
Na'am. Wato magana tashi ba ta shigowa cikin gidan nan ba ne. Ya zo ne domin in taimaka mishi akan ɗansa yana so ya auri wata yarinya wadda ya fasa aurenki saboda ita.
What? Kenan ka yadda za ka taimaka mishi?
Why not? Dama ai na so ya aure ki ne saboda dalilin wata harƙalla da nake so in haɗa da shi. To amma abin tun da ya zo haka ba damuwa. Yanzu ga wata dama nan ta samu, ya kuma neme ni a kanta. Ina ganin cewar gwara ki nemi wanda kike so ki aura, ki rabu da shi yaron nan. Ni kuma tun daga mafita nan, ga kuma sabga an kawo, tun da dama ce bara mu dame a nan gurin. Kin ji ko? Hello, ɗan tsirku. Ina kake? To ga wata sabga nan ta samu. Ina so ka je unguwar Magama, ka nemi wane ne Malam Sada mai kaba. Ina so ka yi min bincike a kansa, ka gano wai gidan da yake ciki gida ne nasa na kansa ko gidan haya. Yawwa, yawwa.
Amin wa alaikum salam. Malam, in ka gama lazumin nan fa kana da baƙo a ƙofar gida.
Baƙo kuma da sassafen nan?
To waye sani ne.
To bari in duba. Malam Bala, lafiya kuwa? Me ya faru?
Ka san dai ba tun yanzu muka ɗaga maka kafa ba. Wata 6 kenan baka biya kuɗin gidan nan ba. Hasali ma baka biyan gidan nan akan lokaci. Abin da nake so in gaya ma, mai gida ya ce a sanar da kai ya tashe ka daga gidan nan. Nan da ƙarfe 2 ka bar masa cikin gidan nan.
Nan da ƙarfe 2?
Ƙwarai kuwa.
Malam Bala, amma ai mun tsaye da magana da kai. Ya za a yi haka kuma?
Ina takardar nan?
Ga ta nan.
Ba shi.
Ungo.
Wannan kuma mece ce?
Daga kotu ne.
Daga kotu?
Eh, daga nan zuwa ƙarfe 2 ka bar gidan nan. In ko baka bar gidan nan ba, to za mu saka a salkwa.
To nan da ƙarfe 2 na fitar gidan nan ina zan yi?
Da kai ina ka fito?
Daga ƙauyenmu.
To sai ka koma can ƙauyen don mun rayuwa a birni ta masu kuɗi ce.
Malam Sani, lafiya? Sun tashi ni. Tashi? Wallahi sun tashi ni.
Kaga ba sai fa ka garbai ƙofar gidan nan ba. Ka bar shi ma a buɗe mu za mu sayan da za mu. Mu je labai.
Za mu yi min rashin mutunci kan ma ya tashi. Kan ma ya bar gurin.
Shugan bai yawa ba ko yaya Hafiz? Hafiz, bayan tea ɗin me kake buƙata?
Wa alaikum salam.
Sannu Hafiz, ashe baka ji daɗi ba. Allah ya sauwaƙe.
Wallahi. Amin.
Sannu. Ina Hajiya Azima?
Suna can baya wajen wani corridor a zaune akan.
Bari in je wurin.
Hafiz, ga abinci nan mun kawo, zuba ma?
A'a, a'a. Ba ma buƙatar abinci a nan saboda muna da abinci.
Sannan Hafiz, na je ofis ɗaukan wasu kaya da na manta aka ce min baka da lafiya. Ya jikin?
Allah sarki Hafiz, jibi ɗan lokaci ƙanƙani har ka rame.
Hello Haidar. Kana ina ne? Da Allah ka zo ka ce musu sallame ni, na samu sauƙi. Okay.
Hajara ce ta ji baka da lafiya, ita ma ta zo duba ka, shine na shigo da ita.
A'a, malama, baki ga mutane ne a gurin ba?
Sannu Hafiz.
Dukan ku na gode, ku yi haƙuri da Allah, a kowace nake so.
Kai na kira ni yau soyayya Hafiz ka zo. Na yi rawa ta har na juya ban ganka ba. Ko wata ran aka ce zan barka kar kai zato. Marayi balle na ji sautin murya na zo. In na gance Hafiz tilas in waiwayo. Ba makawa yarda ke kauda dukkan zato. Mun haɗa kai baki na furta Hafiz ka zo. Dukkan aran ne soyayya ta yi mamaye. Ba makawa yarda ke kau da dukkan zato. Tuntuna Hafiz na zaɓe ka, raina ƙaunar ka, kai da jiki na karkai shakka. Kyauta zan baka, na yi ado na na doso ka, samin albarka. Makaro sunan ki zai wuyar ambato. Mun haɗa kai baki na furta Hafiz ka zo. Dukkan aran ne soyayya ta yi mamaye. Ba makawa yarda ke kau da dukkan zato. Kwana tashi kasa jariri, a kira shi da ango, masu abun kaiwa ke ajo. A gurin mai jego. Ni kuma so da buhu na kaya ne bai jijjigo. Wanda ya ratsa ruwan kogi ke neman fito. Mun haɗa kai baki na furta Hafiz ka zo. Dukkan aran ne soyayya ta yi mamaye. Ba makawa yarda ke kau da dukkan zato. Inda da aka ce an saba ba a sarrafa. Masu sauya kama su ne suke fita su guje inda suke. Duka inda ka je zan bi ka ne ba zan gaji ba. So da sauya kama fizina ka ba zai tafi ba yadda yake. Da duk aka ce an saba ba a sarrafuwa. Masu sauya kama su ne suke fita su guje inda suke. So ka bani na baka duk da so gamo na jini ne. Ni kamar mun saba sannadin rabo mun jo ne. Kar mu nuna alamar mun dashe abi mu a tone. Ni ba za na ji ba, so da ke ba za na yi ba. Zuciya ta za na tsayar inda take. Inda duk aka ce an saba ba a sarrafuwa. Masu sauya kama su ne suke fita su guje inda suke. Tsautsayi ne zai sa kaikai ya hau min shika. Da da dama ke ce za na ba mu buɗin taska. Ajiye zancen nan karkare shi sai na farka. A ga za ka taho lokaci da tsaho, kar ka bar ni dan tsayuwa har na jike. Da duk aka ce an saba ba a sarrafuwa. Masu sauya kama su ne suke fita su guje inda suke. Kallon kallo muke wa juna, wasan buya muke da rana. Inda
To Malam Ali, ka taimaka da Allah ka kula mana da 'yan kayayyakin nan da suke hannunka. Zuwa ɗan lokaci in na samu sarari, in Allah ya da zan zo in kwashe su.
Kar ka damu Malam Sada. Allah Ubangiji ya kaddara saduwanmu. Sai dai ina bakin cikin rabuwa da makoci mai kyan hali irin naka.
To babu yadda aka iya.
Allah Ubangiji ya kaddara saduwanmu.
Amin, amin.
Allah kuma ya fitar da kai daga wannan cikin hali.
Amin, amin, amin. Mun gode. To bari mu je mu. Ku zo mu je. Ya.
Malam Sada.
Na'am, Alhaji.
Lafiya kuwa?
Alhaji.
Ya na gan ku haka?
Wallahi gidan da nake ciki ne suka matsa, masu gidan suka tashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kalau. Amma me ya zafi haka?
Wallahi cewa dai nuna tsiya ce kawai da nuna cewa ba mu isa ba.
To yanzu ina kuka nufa?
Zan koma inda na fito, can garinmu.
A'a, ba za a yi haka ba. Ko da a ce babu alaƙa tsakanina da ku, ya kamata mutunci ya muku rana. Ina da gidaje, ka zo mu je ka zaɓi wanda kake so, ka zauna har abada.
Dakata Alhaji. Na gode da wani abu da kake so kai min. Amma ai ba nan aka haife ni ba. Inda nake can zan koma. Na gode.
Haba malam, yanzu fi sabilillahi a ba mu wajen da za mu zauna ka ce ba za mu tafi mu je mu zauna ba.
Kai rufa min baki da Allah. Ke kanki ba kawo ki nan ne ba? Mun gode Alhaji. Ku zo mu tafi.
Alaikum salam. Dadi, yau na riga ka dawowa daga ofis.
Ai dama kullum kana riga ni tashi. Hafiz, ka kasa haƙura ka cire tunanin Safna a cikin zuciyarka. Kalli yadda ka canza. Duk ka zama wani iri. Ni kuma ina cikin tashin hankali matuƙa saboda na kasa cika maka burinka a wannan lokaci. Hafiz, kai ɗana ne. Ina so ka yi haƙuri ka gane cewa ba komai mutum yake so yake samu ba a cikin rayuwarsa.
Kar ka damu Dadi. Yau na tabbatar da cewa ba komai ne kuɗi ke iya siya wa mutum ba. Akwai mutunci da nagarta da tarbiyya wanda su kuma tarbiyya ne kaɗai ke iya kawo su. Wannan kaɗai ya ishe ni babban darasi a rayuwata. A cikin rayuwar talaka akwai abin koyo. Ba komai kuɗi ke iya wa mutum ba. Idan mutumin da ba shi da komai zai tsare mutuncinsa ya kau da kansa daga kwaɗayi, me zai hana mai kuɗi shi ma ya zamto fiye da haka? Wannan kaɗai ma karatu ne Dadi.
Ba ni zuciyarki za ta sa na zama ɗan gata. Karki kau da kanki.
Hafiz ne ya ce a baka yallaɓai.
Ya ce a bani?
Eh yallaɓai.
Shafisin yana ina?
Tun safe ya shigo amma ya fita yallaɓai.
Ba ni zuciyarki za ta sa na zama ɗan gata.
Azima? Azima?
Karki kau da kanki.
Azima?
Ina Hafizu?
Hafizu. Hafizu ya fita tun da safe mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Me ya faru?
Ya dawo min da wannan.
Me wannan ya?
Wayoyinsa da makullin mota. Me hakan yake nufi?
Haba Alhaji. Hafiz sai ka ce yaro? Ya fita mana. In ya baka makulli da wayoyin mota sai ka bari idan ya shigo da daddare sai ka tambaye shi sai ya maka bayani. Me abin tada hankali akan haka?
Me wace takarda ce wannan? Me wannan?
To ina zan sani. Naka ne ko na Hafizu mana? Ku ne duk inda kuka samu kuke ijiye takardu. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Kar ku neme ni daɗi. Domin ba za ku ganni ba. Amma na muku alkawari zan dawo wata rana.
Na yi nisa da ku. Me hakan yake nufi? Wa ya rubuta? Hafiz ne ya rubuta Alhaji? Hafiz ne ya rubuta? Alhaji to ina ɗana? Ina Hafiz ya shiga Alhaji? Ina yake, ina ya je Alhaji?
Allah ya taimake ka.
To, yaro kada ka damu. Mu ne maka barka da zuwa wannan gari namu mai karamci. Kuma insha Allahu za mu riƙe ka da amana da karramawa. Saboda haka a madadina da sauran 'yan gari sai ma barka da zuwa.
Haka yake yalla.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. A san ira, a je a kai shi masauki na bayan gari.
An gama. Ɗebi kayanka.
Ikon Allah. Wato ka san shi ba martaba gare shi, amma abin da ya bani mamaki ka ga yaro ƙarami amma ya zaɓi ya zo ya yi noma, abin da 'ya'yanmu suke gudu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa yalla.
Bana iya komai sanadinki, dare ko da rana tunaninki. Ba ni da buri sai aurenki, ki tausaya.
Safna, ki yi mamakin ganina ko? Na fahimci rayuwa bayan haɗuwa da ke. Na fahimci kowane ɗan adam yana da daraja. Don haka na yi yunƙurin sake sabuwar rayuwa ba tare da taimakon kowa ba. Gata da sangarta su ne suka sa na aikata komai. Ina so in zama kamar ki, Safna. Wataƙila mahaifinki ya bani damar aurenki.
Amma bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba Hafiz. Ba za ka iya irin wannan rayuwar ba. Don Allah ka koma gida.
Gashi kwana iya? Yau sati na ɗaya kenan a wannan garin, kuma ba zan koma gida ba har abada.
Wallahi tallahi inna ba ni na sanar da shi garin nan ba. Don Allah inna kar ki bari baba ya san ya zo ma.
Menene ba kya so in sani? Ai ba abin da ban sani ba. Tun shigowar shi garin nan na san dalilin da yasa ya zo.
Ani yanzu so nake in dawo ƙauyen nan in ci gaba da zama, in riƙa yin noma, in manta da komai a rayuwata.
Ina jin ka. Gaskiya yaro, ka yi tunani mai kyau. Wannan haka rayuwar da ka ɗauka ta yi ma amfani. Waɗan mai kuɗi ne shi, izo daga birni, yake son ya samu rayuwarsa ta ƙauye don ya koyi irin yanayin sana'o'in nan haka namu.
To gaskiya haka ya kyau kam. Ya kyauta tun da ya haka.
To, shi kenan.
Na gode. Dama na gan ku tare ne shine shi barin tambaya.
Ai abin da ya kawo shi kenan.
To alhamdulillah. To ba damuwa.
Zan baka lafiya, sai an jima, sai an jima.
To sai an jima. Yawa.
Yawa.
Dama malam ka san da zuwansa amma baka sanar da mu ba.
So nake in tabbatar da cewa tubarsa na gaske ne. Amma yanzu bayan abubuwan da suka faru, na tabbatar tuban nasa da gaske ne kuma tausayinsa ma nake ji a halin da ake ciki. Yanzu jira nake kawai in samu mai gari in magana da shi.
Amma kuma iyayensa suka bashi ya taho wannan ƙauyen namu?
Ai ba na tunanin cewa iyayensa sun sani. Saboda daga baya Malam Ali yake sanar da ni cewa shi ya gaya mishi garin ma da muke.
Allah mai iko. Wato saboda soyayyar da yake wa ‘yarka har ya zaɓi ya bar rayuwarsa da komai koma ƙauye da zama. Tun da nake ni ban taɓa jin labarin soyayya irin wannan ba.
Ni ma abin ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin cewa yaron nan zai iya canja ɗabi'unsa har ya dawo ƙauye ya zauna saboda ‘yata ba. Sakamakon hakan da ya kuma sai na ji a raina na yafe mai duk abin da ya min. Duk abubuwan da ya min nasa rashin sani da kuma rashin samun wato ainihin.
Alaikum salam. To,
Zauna sosai, zauna sosai yaro, zauna
an ƙaraso?
Lankwashe kafa zaman da na yi.
Zauna, zauna. Zauna. A'a.
Hafiz, abubuwan da ka aikata, na tsaya na yi la'akari da irin nadamar da ka yi da canzawa da ka yi. Saboda haka na yafe maka. Kaji? Na kuma amince zan baka ‘yata ka aura. Dama abin da ake so shine idan mutum ya yi kuskure ya gane ya gyara. Kuma mai gari, ina so kowa da yake zaune a gurin ya zama shaida akan wannan magana da na faɗa.
To haka ne. To tunda abin haka ne, yanzu abin da muke buƙata kawai a turo magabata domin su zo a tattauna magana aure, ko ba haka ba ne?
Haka.
Eh, wannan shine kawai.
Allah ya samu dace.
Ka ji abin da mai gari ya ce.
Allah ya albarka.
Amin.
Na canza duk ɗabi'una halayya, kira ni bawan mata.
Da sanya alheri.
Tunda na jigata, ki inta ni dubi zuciya ta yi kanta.
Hafizu, ina ka shiga? Ina ka tafi ka bar mu, Hafizu?
Na yi maka alƙawarin zan samo soyayyar Safina har na aure ta. Lokaci ya yi. Mahaifinta ya amince da aurenmu.
Yanzu kai Hafiz, tuntuni cikiyanka da muke yi, in ba don mun yi tawakkali ba, da imaninmu ya raunana, ashe can garin nasu ka tafi kenan.
Na mayar da kaina daidai da ita ne domin su yarda da gaske ina son ta. Kuma Allah ya duba zuciyata.
Hafiz, in dai haka ne, soyayyarka tana da girma akan yarinyar nan. Alhaji, ni dai na amince Hafiz ya auri yarinyar nan.
Ni ma na amince.
Hafiz, gani na zo bani in baki zaɓi, ke na zaɓo miyo rayuwa.
Hafiz, gani na zo bani in baka zaɓi, kai na zaɓo miyo rayuwa.
Na yi duba zuciyata babu kamar ki, ke kaɗai ce kaf a mata matafiyinki a guri na kin yi gata ba a taɓa ki ko a barci za na kwanta sai da hotonki ke ce damuwata da so samu a ɗaura mana aure mu more rayuwa.
Hafiz, gani na zo bani in baka
Zaɓi ke na zaɓo biyo rayuwa.
Dukkan lokacina kai na baiwa, riƙe min amana ba adawa da kai za na zauna ko da yunwa zan sanya ka murna babu rowa kai ne garkuwata ba mai damu yar lela ni na zamto cikin rayuwa.
Ki rabo na ce inda rai zan samu.
Tsawon kwana Allah ya ba mu.
Shagalin auren mu ciki kwai kamu.
Babbar rana bai ita gare mu.
Ke ce Kiyata ba mai jin mu, zan yi haƙuri dukkan halin ki cikin rayuwa.
Hafiz, gani na zo, badan baka zaɓi, kai na zaɓo, biyo rayuwa. Iya soyayya dan ila wuta zarci kuɗi, da ƙarya da gaskiya abu ba su haɗi, da murna abun da ka ci an doka kiɗi, nishaɗi ka sanya har a ka kuɗi. Na ce babu kowa yanzu gaban ka, kai ne wanda ban so miyo rabuwa.
So haɗuwa ta jini, in Allah ya haɗa shi kenan, in kuma ya yi gini zai wahalar rushewa wannan so in ya bi jini ya gama kamawa shi kenan. Allah ya fi sani abin da yake raina tun nan ke ce sarauniya ta, ki cire tuta inda yake na gurina bani da damuwa.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kin ban madarar so kuma na kurɓa, kin narke a jikina kin yau saɓa. In dai ga ki to kuma wa zan zaɓa?